Ok, nan ne gidan? Allah sarki. Wai me sunanki ne?
Sunana Balkisu.
Balkisu. Yar gidan wa?
Mai gari. Ya na ga duk ka san canja lokaci.
A ba komai. Kawai na ga babban suna ne, kin san in aka faɗi ba damuwa zan neme ki.
Na gode.
Masha Allah. Yar gidan mai gari. Lallai akwai rikici kenan. Babba ma.
Kin san me yake burge ni ne? In na gode ma Allah sai in sake gode ma kawarki Rabi. Dan ta daɗa ita ne ta ƙara danƙon zumuncin soyayya ta da ke.
Gaskiya babban burina a koda yaushe in ga kun yi aure.
Ke? Me kike a nan? Wani irin shashanci ne? Wani irin rashin hankali ne? Za ki bar nan ko sai na kwashe ki? Ba ki tafi ba? Sai na kwashe ki. Iskancin banza, iskancin wafi.
Haba ma.
Kai malam tsaya. Ba ta kai nake ba. Wannan yarinyar ba tsarar ka bace. Sannan kuma mun mata miji. Karin sake ganin ka ƙofar gidan nan. Ke kuma bari in shigo gidan. Za ki ga rashin.
Kin ga irin wannan cin mutuncin?
Kai haƙuri. In Allah ya yarda kai za ka aure ta, tunda ba shi zai aure ta ba, ba shi zai zauna da ita ba. In Allah ya yarda sai ka same ta. Kai dai ka ci gaba da nuna mata soyayya kamar yadda kake yi. Ni ko zan yi ƙoƙari in ga na shawo kanta. In Allah ya yarda in na shiga gidansu sai na hure mata kunne, saboda duk shawarar da na bata tana ɗauka. Zan yi ƙoƙari in ga na shawo kanta.
To na gode Rabi. Shi yasa har gobe nake daɗa samun nutsuwa da ke saboda irin shawarwarin da kike bata tana ɗauka. In Allah da ke ma zan faranta miki.
To na gode.
Na gode.
Fiya Sadiya? Me ke faru?
In ban da rashin tunani irin na yarinyar nan, ta rasa wanda za ta tsaya da shi sai wannan sayi da ɗan gidan mai gari. Sokancin banza, sokancin wafi.
Sadiya, ashe baki da hankali? Ani ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Gidan mai gari? Sa'id, ɗan gidan mai gari? Shi ne kike tsaya za kike hira da shi? Wannan mutumin da bai ƙaunan mu? Wanda a yau yana da iko ma da wallahi tallahi da ranmu ma ya ɗauka. Inda ya san abin da zai kashe mu ma wallahi tallahi kashe mu zai yi.
Shine ko ke bara ki wa kanki faɗa ba, ba sai wani ya miki ba.
Inna, kawai dan baban shi bai da kirki sai laifi ya shafe shi.
Ya rufe mun baki. Har
Zan same shi.
Eh, ikon Allah zamani.
Bilkisu.
Sannu.
Ya hanya?
Lafiya.
Kin baro su lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Yawwa.
Ina wuni ba?
Lafiya. Ba gajiya. Kin dawo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kai yara ka shigo mana gida haka ba sallama kuma ba magana. Baka gan kawanka Bilkisu ta zo ba ne?
Yawa ya taɓa mana kai, na ga yau duk sai fuffushi kake yi.
Ki bari kawai kanwata. Sai na bayyana shi.
Ke cewa za ka bayyana. Me ya faru?
Wannan sakaran yaron mana, Sani ɗan gidan Inna. Wallahi dai ina garin nan sai na ƙure mishi gudu.
Me ya zafi haka? Ye?
Cikin zuciya ta kai ne madubin ganina.
Dama ki ce fadar ki in zo in zauna. Cikin zuciya ta ke ce madubin ganina. Dama ki ce fadar ki in zo in zauna.
Cikin zuciya ta kai ne madubin ganina. Dama ka ce.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, waziri. Barka da zuwa.
Yawwa. Allah, bismillah.
Waziri.
Yallaɓai. Eh, ina wuni, ina gajiya, ya gida, ya kuma girma girma. To madalla. Daman na zauna abin na ce to ya kamata in zo wajen yallaɓai. Mu dan zauna ko akwai wata shawara da.
Ai ina ce ma ko ka ji labarin na ce ma.
Ina ganin Ya lafiya.
Waziri na gidan namu yau. Na wuni waziri, na gajiya.
Lafiya kalau. Na gajiya.
Ya su Mero?
Suna nan lafiya kalau.
Gaishe mun da su.
To malal da su ji.
Sannu.
Ya lafiya kenan. Sanin mu dai.
Yallaɓai. Ka san yaron nan ya shiga min hanci.
To.
Ya tsole min ido. Ya shiga min hanci da ƙudindini waziri. Na rasa yadda zan yi in fato yaron nan.
Haba yallaɓai. Haba yallaɓai. Haba yallaɓai. Kamar ka har akwai wani ka babu wani shagen da ya sai ya maka abu ka ƙyale shi, sai dan ka ƙyale shi ganin daman ka saboda addinin musulunci. Amma in ba haka bi yallaɓai, kai da kake da su duna, kake da su flash tsinanin mayagu wani ba su da imani a zuciya, kuma kai da kake da su duna yallaɓai, ba ko flash ka saka shi kansa ma dungurin ma an masa gwari mutuwa zai yi.
Kai za ka yi wannan aikin. Kana ji na? Ka je ka same su. Ka ce musu su je su ƙaddamar mushi. Kar su raga mushi.
An gama. A sha yanzu.
Magani yanzu.
Kuma maganin birin bana. Karen maguzawa. Wallahi tallahi su damƙe su cinye shege su jefa shi a lambu.
A'a. Lafiya?
Ya Sani, don Allah ka tashi ka bar nan, babana ya turo da 'yan daba su kashe ka.
Me yasa ke wasan ki yayi yawa? Me yasa ba kya raba da wasa ne dan Allah?
Wallahi ya Sani, ba wasa nake ma ba, da gaske ne. Don Allah ka tashi mu bar nan gurin, ka taimake ni.
Ke, bar nan! Kai kuma yau mun zo ne mu ga ƙarshen ka.
Ai ka shiga wani gefe na Allah ne. Ai ba wanda yake ganin ƙarshen wani sai Allah. In ka ga na mutu ko kai ka mutu, duka Allah ne ya kawo ƙarshe.
Oke, haka kace?
Haka ne.
To yau za mu ga mai kwatanka a gurin. Duna! Waleri, ɗauke shi mu tafi.
Ashe ma ƙananan marasa kunya ne.
Kace? Za mu haɗu da
Ashe dai. Wato na je ɗaya gidan ne sai aka ce mun kana nan. Shine na ce bari in garzo in zo nan ɗin. Wato abin da ya kawo ni shine saboda abin da ya faru jiya a tsakanina da kai a ƙofar gidanmu. To shine na zo in baka haƙuri da Allah don Annabi kai haƙuri. An samu matsala ne.
Ai ba damuwa. Kuma rayuwa ce, dama hakan tana kasancewa. Ba wani matsala.
Haka ne. To ba damuwa, kuma da Allah ina so ka ɗora daga inda ka tsaya.
Eh, ni ma burina kenan a gaggauta a samu a yi wannan auren. Zan so hakan, fata na Allah ya sa alkhairi za a.
Haka ne.
Na gode.
Ba damuwa. Dama abin da ya kawo ni kenan.
Ya shi kenan, bari in ɗan taka ma.
Zan wuce. Yawa. A to ba damuwa. Yeah, thank you.
Yawwa.
Antinmu, ina zuwa haka?
Kina ta wani ƙoƙarin rufe fuska, kunyan me yake ji? Kamar yadda yayana fa ya sace miki zuciya, ni ma haka yayanki ya sace min zuciya.
Ku ce dai an yi kunnen doki kenan. To Allah ya sanya alkhairi.
Ki ce ana kawo ni gidanku, ke ma za a ɗauke ki a kai mana ke gidanmu.
Allah ya yarda, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin.
To Allah ya bada zaman lafiya.
Amin amin, sai ku dawo.
Ki gaishe. To ƙawata. Na rako ki, ni zan yi gida. In na fito an jima zan zo in duba ki.
Sai an jima. Sadiya? Wai na ce ya batun maganan ku da Sa'id. Na kwana biyu ina zuwa wurin ki bana ganin shi, kuma kwana biyu ma bana ganin shi. Ko kuma kin ce ba kya san shi.
Aure na nan yanda kika san shi. Ani gaya musu na yi, idan dai ba Sa'id ba wallahi mutuwa zan yi, ba zan iya rayuwa ba. Shi ma yayan yanzu da yake wannan faɗa faɗan, in gaya miki ya janye.
Gaskiya na fi ki son in ga an yi wannan auren, saboda ba na son in ga ana samun matsaltsalu akan wannan auren naku.
To kar ki damu, aure dai na nan. Sai dai ke ma ki yi ƙoƙari, in kika tashi ki nemo naki mu sha biki, in kuma kika ki ma haifa miki miji.
To ba matsala. Ƙawata, ya gida, ya jama'a?
Ai biyu kin guje ni, ba kya ko leƙo ni.
Bari kawai. Yau ma na ce bari in zo in mu gaisa.
Wallahi gashi ina zaune ba ta nan, gaba ɗaya baya wani daɗi.
Yawwa.
Na ce bari in zo in taya ki hira.
Ya aka yi?
Ya sani.
Sani ya sani.
Kuna ɗan aiki ne? So zan fita, akwai abokina da za mu ɗan yi magana da shi. Yauwa, shekaran jiya na samu Sa'idu, kuma mun zauna mun tattauna mun fahimci juna. Magana auren ku dai tana nan. Sai dai kuma sai ki kiyaye. Kina ji na ko?
Kai, mun gode.
Yauwa, bari in ɗauki abu ma kamun sai in zo in wuce.
Gaskiya mun gode. Kai, gaskiya ina miki murna. Kin ga tunda ya Sani ya riga ya amince da wannan abu. Shikenan yanzu zan garzaya in je wurin yaya Sa'idu. In je in karɓo abin nan ɗina, alƙawari na.
Daga ganin sarkin fawa sai miyar ki.
Ai ba sanya, ai tashi zan yi yanzu. Mu je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ana sallama.
To, bari in tashi mu je ki raka ni ko? To, so ki raka ni in tafi. Ina wuni?
Lafiya, lafiya kalau, ya kuke?
Sannu da zuwa malam.
Lafiya. To ni bari in tafi.
To ƙawata, na gode.
Sai an jima.
Malam, sannu da zuwa.
Yawa, sannun ku.
Shigo.
To, bismillah.
Sannu da zuwa.
Sadiya. Ina fatan kin gama mun abincin nan.
A'a, ban ɗaura ba. Ina so in gama wa mai gari wanki ne sai in je in ɗaura, kuma kaga icen ɗanye ne.
Ina nufin sai kin gama mai gari wanki kafin ki mun abinci? Ƙwarai na tabbata baki san muhimmancin mijinki ba. Na baki minti 10. Ki yi ƙoƙari ki dafa abincin nan, in ba haka ba za ki haɗu da fushina. Duk abin da ya biyo baya ke kika siya. Shashashar banza, shashashar banza kawai.
Ke, me ya kawo ki inda nake ajiye hatsina?
Dama Inna ce ta ce in zo in ɗiban mata hatsi geron da za a yi kunu anjima.
Ta ce miki ki zo ki inda nake ajiye hatsin nawa ki iba? Ita kanta ba Ba ni nake ba, auna mata nake ba? Eh? Kika sake zuwa.
Ya haƙuri mai gari, ya haƙuri.
Yanzu ke da zaki fita kin gaya min cewa zaki fita? Hatsin kuma ba ni ina auna miki ba ne a gidan nan? To zaki zo ke ma ki same ni. Kina ji na? Kuma kunun yau an fasa, ba za a yi shi ba. Wai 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 me ta faɗa shadda, to ke ma za ki shiga shadda. Za ki zo gidan ki same ni.
Ya haƙuri Sadiya na, ya haƙuri, mu je mu koma.
Sadiya, dama zaman aure haka igada. Aljanna tana ƙarƙashin kafan miji.
To. Umma, me haka? Me zan gani? Mijinta? Ya dake ta?
Ka duba fuskar ta.
Shi ne duk ya mata wannan abubuwan?
Aure.
Kai. Wallahi wallahi wannan mijin in ba sai na mai rashin mutunci ba, sai na mai wulakanci. Jaka aka kai mai aka aura mai da zai mata wannan abun?
Kai, a'a, dakata, dakata, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, kar ka je.
Amma umma,
Ni ba da yawuna ba, kar ka yadda ka je.
Amma iya irin wannan duka haka kamar jaka saboda Allah, ai da kin banni wallahi, saboda kawai kin ce ba da yawunki ba ne. Amma da ya ga yanda ake rashin mutunci, mu ma fa 'yan zamanin nan ne fa.
Yi haƙuri. Yi haƙuri fa.
Sannu, ba dama, bari in shiga bayan gida mu fito.
Nan kika gudo ko? To na zo ne don na aiwatar da abin da na fara a can, na zo ne in ƙarasa.
Haba Sa'idu, haba Sa'idu, ai ko mutuwa tana tsoron idon ma'aifi. Ka zo a gabana bayan lallaga mata uban dukan da kai, ka kwashe ta kana nuna ma Allah, kana sake ta tana faɗuwa, sannan ka zo gabana kana wannan furuci.
Bari ki ji baba. Ai lokacin zamanin ki da kika yi aure, a gi sarkin ki ba.
Kai Sa'idu! Ka kiyaye harshenka. Ka san me za ka rinka faɗa, ka dinga tauna magana kamun ka faɗa. In ba haka ba, wallahi zan datse maka harshe.
A'a, a'a, in dai ni na tsuguna na haife ka, ka ƙyale shi, duniya ce ta ishi kowa riga da wani.
Ai da kin ƙyale shi. Mu ga shi ma iya bajintansa. Ko da shike wannan karo na farko kenan abin da kika gani. Za ki same ni a gida.
Ba sai ta dawo za ta same ka ba? Ba sai ta dawo gidan naka ba? Ai kin ga irin ta. Abin da na ta gudu kenan. Na san haka za ta faru. Allah baba, da ba dan kina ban haƙuri ba, in na dinga sama da ke a nan ina laftawa da ƙasa, sai jikinsa ya gaya mai.
Dole mu mai da ita. Tunda da igiyan auren shi a kanta. Sake ta ba.
Wani irin masifa ne wannan? A je a mata irin dukan nan kuma mu sake ɗaukan ta mu mayar da ita saboda Allah.
Ka manta lokacin da na kawo mata mangari ka hana ni? Ka ce in ƙyale ta? Kai za ka wayar min da kai, za ka gaya min ko mene? To ai komai kenan ya dawo.
Wato abokina, kaji abubuwan da suke faruwa a cikin wannan gari. So gaskiya ni shawaran da zan baka a nan shine dole ka yi taka tsantsan. Azzalumin mutum ne. Don in ba ka yi wasa ba a garin nan, kafin ka bar garin nan wallahi zai iya raba ka da ranka. Shi yasa na ce gwamma in gaya ma gaskiya ka sani.
Na ga hakan, saboda a rayuwata ban taɓa ganin azzalumin mutum kamar mai garin nan. Wato al'amarin nan yana damuna, ko kuma in ce ya dama. Wallahi abokina, kaina ya kulle.
Ba damuwa, mu riƙe Allah kawai. Insha Allah shine mafita a wurin. Amma ni dai kawai shawara na, idan ka san da wannan abin, to magana ya ƙare. Iya shawaran da zan iya baka
Haka.
So yanzu ni zan shiga. So zuwa anjima insha Allah za mu Amina.
Allah taimake. Mata a abun nan, dan zan je in shiga gida.
Za ka shiga gida? Ba damuwa, wani wuce kasuwa sai Yeah.
Okay, to shikenan.
Salamu alaikum. Sani. Sani. Haba. Sani.
Ah, ashe ke ce.
Dama na je gida ne inna ta ce min wai ka fito kayan nan, kawai na zo sai na ganka a nan. Ka zo ka haɗa kai da gwiwa, tunanin me kake yi?
Bari kawai. Damuwan Sadiya ne gaba ɗaya a raina. Na rasa ya zan yi da al'amarin nan.
Gaskiya ne, ni ma kaina abin yana damuna saboda irin abin da ake mata a gidanmu, shi yasa na ga ba zan iya ba, na tafi gidan kakata.
Kin san ma me ya fi damuna? Wallahi tallahi ni ba Sani ba ne.
Kai ba Sani ba ne? Ban gane kai ba Sani ba ne, to kai waye?
Lokacin da Sani ya ɓata, Allah ya haɗa su da mahaifina har ya girma ya yi komai. Yanzu dai maganar da nake gaya miki, Sani Allah ya mai rasuwa.
Kai, yabanya ta kyau. A'a, kaga in na zo bayan garin nan sai in shakata ni kadai, babu wani wanda yake damu. Ah! Innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ku kuke ganin mu, ba ma ganin ku. Inda kare yake annabi baya nan. Ah! Dan Allah, waye? Waye?
Mai gari!
Na'am, na'am.
Mai gari!
Na'am.
Gama salatinka. Saboda dole sai mun nanike ma baki da hanci.
Inda kare yake annabi baya nan. Wa innahu Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Ka koma baya wajen bishiyar da take bayanka.
To.
Za mu baka sharuɗan mu.
To, to. Wannan ta bayan? Nan? Na koma.
Za mu baka sharuɗa guda uku.
To.
Na farko.
Eh.
Surukarka mutumiyar kirki.
To, na sani.
Kuma ba ta da matsala, amma kana mugun azabtar da ita.
Ai haƙuri don Allah.
Don haka muna so ka mai da ita shaki
To, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. In Allah ya yarda za ta zama ‘yata. Ta zama ‘yata daga yau. Ta zama kaman Balkisa. Eh.
Na biyu.
To.
Muna so duk wanda ka ƙwace Wani abu duk ka mayar
To. An gama.
Saboda yin hakan zalunci ne, Allah baya son mai zalunci.
In Allah ya yarda an gama, ba zan sake ba. Kowa gobe goben nan. Kai, in an jima ma in kowa yana nan zan bashi abin shi, ku yi haƙuri.
Sannan na uku.
To. An gama. To in Allah ya yarda daga yau ta kau, insha Allah ta kau. Sai an jima. Wayyo Allah.
Ya jama'ar garin nan, na tara ku ne ba don komai ba, sai don muku bayani. Ko shine, ina so in fara ba ku haƙuri akan irin mulki da nake muku na zalunci a wannan gari. Kuma don Allah, Daga yau in Allah yadda ba zan sake muku irin wannan hali da kuka sanni da shi ba. Kuma duk wanda na karɓi dukiyarsa ko gonar shi ko wata kadararsa ba da son ran shi ba, to zan maida mishi kayan shi. Saboda haka gobe idan Allah ya kai mu za ku zo fada, shi waziri zai fito da takardu gaba ɗaya rankatakaf, a so da su a buɗe kowa a bashi kayan shi. Kuma ina fatan za ku yafi.
Yallaɓai, ya haka? Yallaɓai, ya haka? Yallaɓai, ko ka samu ɗan taɓuwan hankali ne?
Wani irin taɓin, wani taɓin hankali? Ni na samu taɓin hankali, waziri?
Gari, ɗan naman kaza da muke ci, ɗan naman saniya, ɗan ɗanan magi da muke sha, yanzu mun ya tashi a banza kenan.
Waziri, umarni fa na baka.
To.
Ba neman shawara nake ba.
To.
Yawwa, kuma ni ne na ce za a yi abun nan saboda ni ne shugaba a garin nan, ni ne kuma mai garin nan. Saboda haka aka bi umarni na. Allah ya kai mu ka fito mun da takardu in mayarwa da mutane dukiyarsu, ni ma in zauna lafiya. Magana ta kenan.
To shikenan, Allah kai.
Saboda haka jama'a, dan Allah dan Annabi ku yafe ni, ku yi haƙuri. Eh, na sallami kowa. In Allah ya kai mu gobe ku zo ku karɓi dukiyar. Na gode.
Yallaɓai. Yallaɓai.
Na gode.
Yallaɓai.
Waziri.
Yallaɓai.
Waziri.
Yallaɓai.
Madubin ganina, dama ka ce fadar ka in zo in zauna.
Cikin zuciya ta ke ce madubin ganina.
Dama ka ce fadar ka in zo in zauna.
So asali ya samu na samu mai sona, wace zuciya take ƙauna ko dare rana. Na aminta da ke, da ke kaɗai nake so za mu zauna. Farin ciki na, annuri na, madubin ganina.
Cikin zuciya.
Ya haka? Lafiya ka kuwa?
Ina kika ga lafiya?
Me ya faru ne?
Ina kika ga lafiya? Ina Sadiya?
Sadiya ta yi magana da malam za ta je anguwa.
To ina baba mai gari?
Lafiya?
Baba, akwai matsala babba.
Eh?
Nan yaron da ya zo ya rena maka hankali, ba ƙaramin renin hankali ya maka ba. Haka kawai da ya zo sai ya ce maka shi ɗan sanda ne, ashe ƙarya yake. Renin hankali na biyu kuma ya ce shi aljani ne, ya sa ka mayar ma kowa dukiyansa a garin nan, yana neman ya ga bayanka. Ba wannan ba ne ma fi damuna. Ashe yanda ya zo ma shi ba
Ba Sani ba ne? To waye shi?
Shi wannan sunan shi Ali. Ashe Sani ya daɗe da rasuwa ma, sai ba Saje ya zo a matsayin Sani. Inna ma bata san cewa wannan ba Sani ba ne.
Gaskiya wannan yaron ya ebo ruwa ba lema. Daga yau wasan kwaikwayo ya ƙare. Zan bi shi har gidan inna sai na ci mishi mutunci, ya san cewa ni ne mai gari a garin nan, kuma zan nuna mishi bai isa ba.
Dan ba haka ba baba, zai sa duk dukiyanka ya ƙare.
Ya kamata a ce gaskiya Sadiya ta koma gidan mijinta. Saboda gaskiya jikin shi ya ɗan yi sanyi. Ba ma shi ba, shi kansa mahaifin nasa alamu sun nuna ya saduda.
To ai namu mai sauƙi ne dama, mu 'yan matan amarya ne, an ce a ɗauka a ɗaukan, an ce a sauke a sauke. Ga ku ga ta.
To ƙanwata, baki ce komai ba.
Dama ni antina na zo na ɗauka mu tafi saboda tun da tafi ina missing ɗinta, gidan ba daɗi.
Sani ba ne, kai waye?
Inna, gaskiya ba Sani ba ne. Allah ya yi wa Sani rasuwa. Wannan sunan shi Ali.
To ka ji da kunnen ka ko Sani kai za ka bar mun gari. In ba haka ba za ka haɗu da fushin hukuma. Munafikin banza, munafikin wofi.
A'a, da zai je. Sani ya mutu, Sani ya dawo.
Za ki gaya mun kenan a gari na?
Tabbas an zo wajen. Na raga ma ne saboda abu guda uku. Na farko, saboda kar inna ta san ni ba ɗanta ba ne. Na biyu, ƙanwata tana auren ɗanka. Na uku, sannan ni ma ina tunanin zan zama sarkinka. Amma wallahi da ba don haka ba, na rantse da girman Allah, kai da yau ma sai ka kwana a prison a birni.
Ƙarya kake yi! Kai, ina magana da shi kuna tsaye kuna kallo zai ci mun mutunci. Kina hauka ne?
A'a baba. Baba, shi maloniya ne a birni. Suna da kuɗi. Kar ka sa kanka a cikin tashin hankalin da ba za ka iya da shi ba, baba.
Ina tsoron wani fa.
Na sani, baba.
Dawo da
To, mai gari.
Ka yi sa'a.
Gara ka ba da kai bori ya hau. Kaga ƙarshen zalunci ba inda ta kai ka. Kaga ka faɗi riga ba nauyi. Al'umman annabi da ka cutar, gara ka nemi gafara a gurinsu su yafe ma, domin laifin da kai wa wani shi zaka roƙa, laifin Ubangiji ko shi zaka roƙa. Wannan tsakaninka da mutanen da ka cutar da su, ka sa mu a cikin damuwa, gara ka tuba ka koma ga Allah.
Gaskiya ne, abin da kika faɗa haka yake. Na cutar da mutane da yawa a baya, saboda haka ina neman ki yafe mu. Sadiya, ki haƙuri ki yafe ni.
Ni da ahalina gaba ɗaya mun yafe ma. Allah ina son mai tuba. In ka tuba, mu kuma mu yafe ma. Ni da ahalina gaba ɗaya mun yafe ma. Sauran mutan gari kuma ya rage gare ka da su.
Kuma zan tara sauran mutanen gari in nemi yafiya a gare su. Kai kuma Malam Ali, zuwanka da ya kawo ƙarshen wannan mujadala da ake ta yi, ba wani abu da zan iya ce maka sai dai in ce na gode. Allah saka da alheri.
Allah ya albarka.
Kuma maganarka da ‘yata, ka zo fada ka same ni.
Ba damuwa. Godiya nake. Sai an jima.